Bayan ya mamaye Australia da ƙwallaye bajinta, manyan ƙungiyoyi na Turai suka fara sa ido a kansa. A wannan lokacin Mane ya san cewa lokaci yayi da zai ɗauki mataki na gaba a rayuwarsa. A ranar 1 ga watan Satumba shekarar 2014, ƙungiyar Southampton ta ɗauki Mane akan kuɗi da ya zama mafi tsada a tarihin kulab ɗin a wancan lokacin, wato fan miliyan 11.8. A lokacin yana da shekaru 22 kacal. Tabbas anan ma ya ƙara tabbatar mana cewa mafarki ya cika. A kakarsa ta farko a gasar Premier ya ci ƙwallaye 10 ne, ya bayar da taimakon ƙwallaye 10 a wasanni 30 da ya buga. Sai dai farkon kakar bai masa sauƙi ba. Ya ci ƙwallonsa ta farko ne a watan Oktoba a wasan da suka doke Stoke City da ci 1 mai ban haushi. Har ma aka cire shi daga jerin 'yan wasan farko na Southampton a wasan da suka yi rashin nasara da ci 2 mai ban haushi a gida a hannun Liverpool a matsayin hukunci saboda ya makara wajen zuwa filin wasa. A ranar 16 ga watan Mayu na shekarar 2015, a wasan ƙarshe na wannan kakar, Mane ya kafa tarihi ta hanyar yin hat-trick mafi sauri a tarihin gasar Premier, inda ya ci ƙwallaye uku cikin mintuna 2 da daƙiƙa 56 a wasan da suka doke Aston Villa da ci 6-1. A kakar wasanni ta 2015 zuwa 2016 ta kasance mai kyau sosai ga Mane, amma bayan ɗan lokaci abubuwa suka fara yi masa tsauri. A ranar 2 ga watan Januwari na shekarar 2016, kocin Southampton na wannan lokacin Ronald Koeman ya sake cire Mane daga cikin 'yan wasan farko na Southampton saboda ya makara zuwa taron kafin wasan da za su buga da Norwich City. Bayan wannan hukunci, rayuwa ta ƙara yi masa wahala sosai. Ya shafe fiye da watanni 4 ba tare da ya zura ƙwallo a gasar Premier ba. Mutane da yawa sun fara tambaya, shin ko Mane zai dawo kan tsohon matsayinsa? Amma kamar yadda ya saba, Mane bai da ƙalubale ya karya masa gwiwa ba. A ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2016 ya dawo da ƙarfinsa sosai, inda ya ci ƙwallaye biyu a wasan da Southampton ta doke Liverpool da ci 3-2. Wannan ne ya zama farkon sabon babi. A wasanni biyar da suka biyo baya, Mane ya ci ƙwallaye biyar, ciki har da hat-trick mai ƙayatarwa da yi a nasarar da Southampton ta samu akan Manchester City da ci 4-2 a ranar 1 ga watan Mayu na shekarar 2016. Daga ƙarshe, Sadio Mane ya kammala kakar a matsayin wanda ya fi kowa yawan cin ƙwallaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton da ƙwallaye 15 a duk gasanni. Hakika wannan lokacin ya ƙara tabbatar mana da cikar mafarkin Mane. Bayan kakanni biyu na gwagwarmaya, ƙwazo da bajinta a Southampton, Liverpool ta sayi Mane akan kuɗi da ya kai fam miliyan 34, inda rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 5. Wannan ya sa ya zama ɗan wasan Afirka mafi tsada a tarihi a wancan lokacin. A ranar 14 ga watan Agus na shekarar 2016 ya fara buga wasansa a gasar Premier a matsayin ɗan wasan Liverpool, inda ya zura ƙwallo ta huɗu a nasarar da suka samu da ci 4-3 a kan Arsenal. Liverpool ta kammala kakar a matsayi na huɗu, inda ta samu gurbin shiga gasar zakaran nahiyar Turai, kuma aka zaɓi Mane a matsayin ɗan wasan Liverpool mafi ƙwazo a wannan kakar. A kakarsa ta biyu, Liverpool ta kai wasan ƙarshe na gasar UEFA Champions League, inda ta sha kashi a hannun Real Madrid. Sai dai Mane ya ci ƙwallo a wannan wasan, inda ya zama ɗan wasan Senegal na farko da ya ci ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar zakaran nahiyar Turai. Daga wannan lokacin sunan Mane ya fara shiga cikin sahun manyan taurarin 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Sadio Mane ya taimaka wa Liverpool ta lashe gasar UEFA Champions League a kakar 2018 zuwa 2019, sannan suka lashe UEFA Super Cup da kuma FIFA Club World Cup. A kakar 2019 zuwa 2020 kuma Liverpool ta lashe gasar Premier karo na farko cikin shekaru 30, yayin da Mane, Muhammad Salah, Pierre-Emerick Aubameyang suka yi kunnen doki wajen lashe kyautar takalmin zinare na gasar Premier League a wannan kakar. A wannan lokacin Mane ya shiga cikin jerin 'yan takarar top 3 Ballon d'Or, kuma aka bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin mafiya kyawun 'yan wasan Afirka a duniya. Amma a wasu lokutan rayuwa ba ta tsayawa a wuri guda. Bayan shekaru 6 masu cike da nasarori a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Mane ya yanke shawarar fara sabon babi a rayuwarsa. A ranar 22 ga watan Yuli na shekarar 2022, Mane ya koma kulab ɗin Bayern da ke ƙasar Jamus akan kuɗi da kai euro miliyan 32, inda ya sanya hannu kan kwantiragi da ƙungiyar har zuwa 30 ga watan Yuni na shekarar 2025. A ranar 30 ga watan Yuli na shekarar 2022, Mane ya buga wasansa na farko a hukumance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda ya fara a wasan DFL Super Cup, kuma ya zura ƙwallonsa ta farko da ta taimaka wa Bayern Munich ta doke RB Leipzig da ci 5-3 a filin wasa na Red Bull Arena. Mako guda bayan haka ya ci ƙwallonsa ta farko a gasar Bundesliga a wasan da Bayern Munich ta doke Frankfurt da ci 6-1. A ranar 8 ga watan Nuwamba, Mane ya samu rauni, inda aka cire shi a mintuna 20 kacal a wasan da Bayern Munich ta buga da Werder Bremen. Wannan raunin ya hana shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2022, kuma ya tilasta masa yin tiyata a ƙashin fibula na kafar dama. Ya yi hutun watanni 3, sannan ya dawo fili a ranar 26 ga watan Fabrairu na shekarar 2023, inda ya shigo wasan a matsayin na canji a mintuna na 65. A ranar 13 ga watan Afrilu, Bayern Munich ta dakatar da Sadio Mane tare da cin tararsa bayan rahotanni sun bayyana cewa ya bugi abokin wasansa Leroy Sane a ɗakin sauya kaya bayan shan kashi da Bayern Munich ta da ci.
Ci 3-0 a hannun Manchester City a wasan dab da na kusa na ƙarshe na gasar UEFA Champions League. A ranar 28 ga watan Mayu na shekarar 2023, Bayern Munich ta lashe gasar Bundesliga tare da Sadio Mane. Daga bisani, a ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 2023, ƙungiyar Al Nassr ta gasar Saudi Pro League ta sanar da ɗaukar Sadio Mane. Kwanaki 2 bayan zuwansa, Mane ya buga wasansa na farko da Al Nassr, inda ya shigo a rabin lokaci bayan ya maye gurbin Abdulaziz Al Alawi a wasan da suka tashi 1-1 da Zamalek a gasar Arab Club Champion Cup. Ya ci ƙwallonsa ta farko ne wa ƙungiyar a ranar 14 ga watan August, duk da cewa Al Nassr ta sha kashi da ci 2-1 a hannun Al Ettifaq a wasan League. A cikin shekaru kusan 3 da Sadio Mane ya a ƙungiyar ta Saudi, ya buga wasanni 129, ya ci ƙwallaye 51, ya kuma lashe gasar Saudi Pro League a kakar 2025 zuwa 2026. Duk da sauye-sauye na kulab da Sadio Mane ya a rayuwarsa, akwai wuri guda da zuciyar Mane bata taɓa canzawa ba, wato ƙasarsa Senegal. Sadio Mane ya fara wakiltar ƙasar Senegal a matakin ƙasa da ƙasa a gasar Olympic ta shekarar 2012, inda ya buga duk wasannin rukuni ya kuma taimaka wa ƙasar ta kai wasan kwata final, amma bayan wannan ƙoƙarin sun sha kashi da ci 4-2 a hannun Mexico. A shekarar 2015, Sadio Mane ya rasa damar buga gasar AFCON saboda raunin da ya samu a kafarsa. Daga baya ya dawo cikin tawagar, amma Senegal ta fice daga gasar tun a matakin rukuni. A gasar African Cup of Nations na shekarar 2017, Sadio Mane ya fara haskakawa sosai, inda ya zura ƙwallo a duk wasanni biyu na farko, sai dai Senegal ta fice daga gasar a matakin kwata final bayan bugun da kai su mai raga. A wannan lokacin Mane ya zubar, lamarin da ya sa Senegal ta fice daga gasar. A watan Mayu na shekarar 2018 aka saka Mane cikin 'yan wasa 23 na Senegal da su halarci gasar kofin duniya na shekarar 2018 wadda aka yi a ƙasar Rasha. Duk da cewa Mane ya taka rawar gani sosai, amma Senegal ta fice daga gasar tun a matakin farko. A gasar AFCON na shekarar 2019 ya taka rawar gani sosai, ya taimaka wa Senegal ta kai wasan ƙarshe, amma sun sha kashi a hannun Algeria. Duk da haka an saka shi cikin Team of the Tournament na gasar. A gasar African Cup of Nations na shekarar 2021, Sadio Mane ya rubuta tarihi mafi girma, inda ya jagoranci Senegal zuwa lashe kofin karo na farko a tarihinta. Mane ya ci ƙwallaye guda uku, ya bada taimakon ƙwallaye guda biyu, kuma ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na gasar. Bayan wannan gagarumar bajinta, ya kuma taimaka wa Senegal ta samu tikiti a gasar kofin duniya na shekarar 2022, inda ya zura ƙwallo a bugun penalty mai mahimmanci akan Egypt, wadda hakan ya tabbatar da samun tikitin ƙasar a gasar. A ranar 4 ga watan Yuni na shekarar 2022, Sadio Mane ya hat-trick a wasan da Senegal ta doke Benin da ci 3-1 a wasannin neman shiga gasar African Cup of Nations na shekarar 2023. Da wannan hat-trick din, Mane ya zama dan wasan da fi kowa zura kwallaye a tarihin ƙasar Senegal. A ranar 18 ga watan Nuwamba na shekarar 2023, Mane ya buga wasansa na 100 da tawagar ƙasar Senegal, inda ya ci kwallaye biyu a wasan neman shiga gasar kofin duniya na shekarar 2026 da suka buga da South Sudan. A gasar African Cup of Nations na shekarar 2023 da aka yi a ƙasar Ivory Coast, Sadio Mane ya ci ƙwallo kuma ya taimaka aka ci kwallaye a wasu wasannin ƙasar, amma Senegal ta fice a gasar a matakin knockout. A shekarar 2025, Mane ya jagoranci Senegal zuwa samun tikiti a gasar kofin duniya na shekarar 2026 bayan ya zura kwallaye biyu a wasan da suka doke Mauritania. A gasar AFCON na shekarar 2025, Sadio Mane ya jagoranci Senegal zuwa wasan ƙarshe, ya ci ƙwallo ɗaya a wasan semi-final da ta bawa Senegal nasara akan Egypt, sannan ya jagoranci ƙungiyarsa zuwa nasara a wasan ƙarshen da suka buga da Morocco. A wannan rana Mane ya ɗauka kofin a matsayin kaftin ɗin ƙasarsa tare da lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na gasar. Bayan duk waɗannan nasarorin a fagen ƙwallon ƙafa, Mane ya yi amfani da kuɗinsa wajen gina makaranta, asibiti da kuma taimakawa al'ummarsa a Bambali. Wannan ya sa mutane da yawa ke kallonsa ba kawai a matsayin tauraron ƙwallo ba, har ma a matsayin gwarzon al'umma. Sadio Mane kuma shine jakadan wata ƙungiya mai suna Right to Play, wadda take taimakawa yara marasa galihu. Ta hanyar wannan aikin yana taimakawa wajen inganta ilimi, taimakawa mata da kuma tabbatar da yara maza da matan sun samu damar yin wasa da ilimi iri ɗaya. A ɓangaren rayuwarsa kuma, Sadio Mane shi musulmi ne mai tsananin riko da addini, kuma a mafi yawan lokuta ana ganin sa yana yin addu'a kafin fara wasa. A shekarar 2021, bayan nasarar da Senegal ta samu a AFCON, shugaban ƙasa Macky Sall ya bashi girmamawa ta Grand Office na National Order of the Lion saboda gudunmawar da ya bayar ga ƙasar. A shekarar 2024 kuma, Sadio Mane ya aure tare da Aisha Tumba ta hanyar aure da addinin Musulunci ya tanadar. Labarin Mane bai ƙare ba, haka ma labarin dubbannin matasa masu baiwa da ƙwazo da ke mafarkin kaiwa ƙololuwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Domin mafarki baya tambayar inda ka fito, sai dai inda kake son zuwa.